Kuma abin da na gaya kotu, laifin nan zai iya kasancewa Bahaushe ne yi shi ko ɗan ƙabilar Igbo, kuma kullum akwai su, muna da su dubunnansu a cikin prison.
Lauyan ɗan Canan da ake zargi ya kashe budurwarsa Ummita ya ce da yiwuwar Bahaushe ne ma fa wannan kisan ko Inyamuri. To ko menene dalilin sa? Wacce hujja yake da ita? Me yasa ya faɗa hakan? Sai ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku kai ga ƙarshen wannan bidiyo domin jin dalilin da ya sa ya yi waccan magana. Kana lauyan masu ƙara ya buƙaci a daina yaɗa hotunan ɗan China. To tun a watannin baya ne dai aka samu wani ɗan China wanda ake zargi da kashe Ummu Kulsum Sani Buhari, wacce ake wa laƙabi da Ummita, bayan da aka yi zargin ta ci masa kuɗaɗe, wanda hakan ya fusata shi har ya kai ga kashe ta. To a ranar Laraba da ta gabata ne dai aka ci gaba da sauraron ƙarar bayan ƙarar da aka zauna wacce ɗan China ya musanta zargin da ake masa. A ranar Laraba an saurari shaidu guda biyu, wanda ya kasance mahaifiyar Ummita da kuma ƙanwarta Asiya Sani, wanda dukansu lauyan da yake kare ɗan China, Barista Muhammad Balarabe ɗan Azumi, ya musu tambayoyi dangane da zargin da ake yi wa ɗan China. Kana sun ba shi amsa daidai da tambayoyinsu. A ranar Alhamis, rana ta biyu, an ci gaba da zama inda aka saurari shaidar mutum guda wanda ya kasance mutumi na farko da ya soma kawo ɗauki bayan yin aika-aikar kisan Ummita. Daga bisani ne alkali ya kuma sanya ranar Juma'a a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar. Kana an gabatar da wanda ake ƙara dangane da batun laifin kisan na Ummita. An kuma saurari shaidar wanda ya kasance polis, ɗan sanda ne da ya soma kai ɗauki ko kuma ya soma karɓar kisan. To bayan fitowa daga zaman na kotu na ranar Juma'a ne jiya, wato fitowa daga kotun na zaman kotun na ranar Juma'a, 'yan jaridu sun zanta da lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Muhammad Balarabe ɗan Azumi, ya kuma shaidawa manema labarai cewa ta iya yiwuwa Bahaushe ne ma ko Inyamuri ya wannan kisan. Shi kuma lauyan masu ƙara ya buƙaci a daina yaɗa hoton ɗan China. To amma kafin nan ga hirar, sai ku saurara.
Wato wanda nake karewa, dokanmu kuma har addinin Musulunci, ai udrul hudud ne fi shubhati. In akwai shubha, in akwai kokonto, idan ba a tantance ba, ana dakatar da hukunci. Kuma akwai presumption of innocence a dokar ƙasar Najeriya, shine duk wani mutum da ake tuhuma da laifi ana masa zaton bai aikata ba har sai idan shaida ta gabata kuma ta tabbata cewa ya gaba yayi. To amma ala kulli halin ana nuna shi cewa ya haura gida, ana haura shi cewa ya ta soka wuka, ana nuna shi cewa barawo ne, ana nuna shi cewa ma fyaɗe je yi, ana duk da maganganu kamar dabba, kare, kaza, ai kashe shi in a ƙasar su ne. To ai mu ba dabbobi ba ne, mu muna da tsari, mu muna da ƙa'ida. Kuma abin da na gaya kotu, laifin nan zai iya kasancewa Bahaushe ne yi shi ko ɗan ƙabilar Igbo, kuma kullum akwai su, muna da su dubunnansu a cikin prison. Amma wannan shari'ar ba ta ɗauki hankalin mutane ba. Ana yi, mun yi shari'a ma da mutum ɗaya kashe kusan mutum 10. Yauwa, ba wannan ba wani abu ba ne sabo. Yauwa, saboda haka kamar akwai yanayi da ake nema a kawo na racial stereotyping ko kuma hate speeches ko kuma munanan kalamu na degrading ko kuma saukar da martabar ɗan adam, wanda ko mu ne yanzu aka yi mana haka a South Africa, ai ba mu ji daɗi ba. An yi shari'o'i a South Africa, xenophobic attacks akan 'yan Najeriya, ba mu ji daɗi ba, we felt bad. Muna nan, amma sai muka ga cin zarafi ne. In laifi suka yi, a yi musu hukunci, a yi musu shari'a, ba mutanen gari su yi musu shari'a ko kuma mutanen gari su faɗa su da zagi ba. Yau ba a yi. Yauwa, ya yi bayanin cewa har yana wurin 'yan sanda a Bompai ya ci gaba da tambayar, yana so a bar shi je asibiti ya duba marigayiya. Yauwa, wannan ya nuna dama kullum abin da muke faɗa, abin nan tsautsayi ne.
Yauwa, abin nan ba yadda ake tunaninsa ba ne. Kamar yadda kuka gani, shaidu sun gabata a baya, da ya je gida ya buga, kare aka karɓa aka bar shi a waje. Ya fi minti 30 a waje yana buga ƙofa, ana ruwan sama, akwai sanyi a waje, kamar yadda shaidu suka gabatar da suka gabata suka yi bayani. Da ya shiga ciki, kare ya ɗauka, ya tashi fitowa, aka rufe ƙofa, aka ce za a kira ɗan sanda.
Da 'yan jaridu suka yi da lauyan wanda ake ƙara, Barista Muhammad Balarabe Ɗan Azumi. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.